Shi lokacin da ya haura wani gida ya kwashi wayoyi a cikin wata mota da ya fasa a wannan gidan, wanda kuɗinsa ya haura naira miliyan 10. Kuma har yanzu bai san annabi ya faku ba, ya koma satar mota. Abin takaici, abin haushi, bawan Allah da ya je ya ɗauke wa motar nan yana gadon asibiti on admission, an kwantar da shi. Ya je ya ɗauke masa mota ƙirar Toyota Camry 2000 model, wacce take shuɗiya ce, mai namba ENU 531 RJNA FIU, wanda kuɗinta ya kai kimanin naira 900,000. Ta wani mara lafiya mai suna Hassan Abdulkarim. An kama shi kuma za ku ji daga bakinsa. Ka yi ma masu kallo da sauraron mu bayani, ya sunanka?
Sunana Muhammad Lawal. An haife ni a Fegi Kwatas, garin Daura. Abin da ke faruwa, akwai wani last case da muka zo, ba zan taɓa mancewa ba, na wasu wayoyi inda wani yaro ya kirawo ni, na je da mota na aka ɗauki wayoyin yayan shi na a gidan inda ake aje wayoyin nasu. Muka tafi aka aje su. So ban san cewa, na san yaron shi ke tsaron shagon baban su, sunan shi, yayan nasu sunan shi Abidina. So bayan nan case ya taso, aka gano cewa wayoyin ai ɗaukan su yayi, cewa sun samu matsala da yayan nashi. Da muka zo case headquarter, aka zo ana ta case, aka yi investigation, sai zama na cewa an riƙe mota na, cewa ai tana nan da ita ana investigation, ita ma sai an gama, ba za a bani ita ba sai an gama investigation. So a haka last week na zo nake ta ƙoƙarin yadda za a bani mota.
Abba, Abba, ba na so mu ringa jan magana baya. Wayoyin nan da ka ɗauka, a ina aka same su?
A wajena, a mota.
A gidanku?
Eh.
A ƙarƙashin benen gidanku?
Eh.
Kuma ka ce wani ne ya ɗauka?
Eh, ai.
Ba na so mu ringa jan magana baya, ka faɗi kawai abin da ya kawo ka.
So an gama, so.
Ɗaya tukunna, wancan case a ina aka kai ka? Case ɗin wayoyi a ina aka kwana yanzu?
Ana kotu, ana case.
Ana case a kotu?
Eh.
Alhamdulillah. To kuma case ɗin satan mota yanzu kuma fa?
Eh, lokacin na zo a bani motan, ba a bani ba. Ni kuma kawai mind ɗina ta raya mun kawai ni ma in je kawai duk wanda na gani kawai in ɗauka in ci gaba da amfani da ita. Na je Na gani ni ma na ɗauka, ba haka ta ce ba.
Haka dokar ƙasa ta ce? Cewa idan ba ni da mota sai kawai duk ta wanda na gani in je in ɗauka. Ka an samu mana, Abba Kala.
Ba haka bane ba.
To yanzu kai baka san annabi ya faku ba, ba za ka daina wannan abin da kake yi ba?
Ni ma ni kaina ina so haka ɗin ba, in bar wannan abun ko na ba, kuma ina fatan ko jama'a ma za su taya ni da addu'a. Wani lokaci har wajen malamai mun je ko wani abu da mama na cewa idan kama wani abu ya faru da ni, ko kuma idan na sa ma raina ko zuciyata ta raya mun kawai in yi kaza, to idan ba kaza ɗin na yi ba kawai.
To yanzu kai ita zuciyarka ba ta da birki, in kawai ta gaya maka duk abin da take ta ce maka shi kake yi, to ai ko kana cikin matsalar rayuwa. In dai har zuciyarka za ta gaya ma abu saboda kawai kana so ka hau mota.
Saboda ni ma an riƙe tawa, shi yasa na je na ɗauka ta.
In kana so ka hau mota, wait mana, in kana so ka hau mota, ai neman kuɗi za ka yi ta hanya mai kyau, ka tara ka hau mota.
Na nema ɗin na siya kuma
Ka yi aiki tuƙuru, amma ba ka je ka ɗauna wani ba, Abba.
Abba, sau nawa kana zuwa nan?
So biyu kenan ko so uku.
Sau uku. To mun gode, ka je ka zauna.